Ruwaya ce ta Muslim. Hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 3006. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'siran, wanda duk ya yi ma talaka jinkiri, aw wada'a anhu, ko kuma ya kayan mishi da bashi, to azallahu Allahu fi zillihi, Allah zai sanya shi cikin inuwar shi. Kana bin talaka bashi, sai ka zo ka tarar da shi yana cikin wahala, kuma ka tabbatar da cewa wallahi bai da abin nan, yana ‘yan ɓoye-ɓoye haka, sai ka cewa ni dakata, na fahimci gaskiya wane kana cikin matsala, baka da hali, don haka wane na jinkirta ma da nan har zuwa wani wata. Wani wata ya dawo, ka gan shi cikin wani hali, ka ce kai wane, bashin nan ba za ka iya biyan shi ba, saboda Allah kurum na ga cewa ya kamata in yafi maka bashin nan, don haka tafi, na yafi maka. To a wannan yinin wanda ya aikata haka, babu shakka zai samu kanshi mutane na iyo cikin zufa, amma shi yana iyo cikin rahamar Allah, yana iyo cikin central air condition min indillahi. Akwai wani mutum, na saba ba mu kissa shi, kissa ce muttafaqun alai, wanda wannan mutumin ɗan kasuwa ne, sai ya riƙa faɗa ma yaran shi ya ce ku duba, duk wanda yake marar hali, talaka daga cikin waɗanda muke biya bashi, to a kayan mishi da bashi, a yafe mishi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mishi shiga aljanna. Aljanna ta kasance wajibi sai ya shige ta saboda wannan aikin da ya aikata. Don haka mutumin da ya aikata irin wannan aikin, babu shakka Allah zai taimake shi. Hadisi na 804 a cikin Sahihu Muslim da hadisi na 21,642 a cikin littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3992. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mai karatun Suratul Baqara da Ali Imrana, su ma za su zo yinin kiyama suna inuwa gare shi. Za su zo yinin kiyama ka annahuma gamamatan, kamar su wasu ainihin giragizai ne, za su zo su yi mishi inuwa. Wanda ma muna da wani hadisi na daban mai nuna ma sahibul Qur'ani ma Qur'anin zai mishi haka, zai zo ya mishi inuwa a yinin da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu aikata irin waɗannan ayyukan domin mu samu rahama da jin ƙai a wurin Allah a lokacin da ɗan adam yake cikin ban tausayi. To ayar tana magana, ta ce la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rayuwa ba ta amfanar wata rayuwa da wani abu. Wala yuqbalu minha adlun, kuma ba a karɓar fansa a cikin wannan yinin. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto bai amfani. Sai wasu suka ce don haka babu ceto ga baki ɗaya. Suka yi amfani da zahirin wannan ayar da ire-irenta suka ce babu ceto, wanda babu shakka sun tafi bisa ga fahimta ta kuskure. Ceto gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci al'umma, kuma wasu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma annabawa za su yi ceto, sai dai ceton ma kashi-kashi ne, kuma ceton yana da ainihin sharuɗa kamin a yi shi. Amma bari mu karanta aya biyu ko uku waɗanda ke nuna akwai ceto ɗin. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a Suratul Baƙara aya ta 255, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kun ga muhallu shahid a nan, faɗar Allah Maɗaukakin sarki, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne yake yin ceto a gurin Allah face da izini na Allah? Kenan ana yin ceton amma sai da izini ko? A suratu Yunus aya ta 28, a gurguje Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma min shafi'in illa bi iznihi. Babu wani mai ceto da zai yi ceto face da izinin Allah. Kenan aya da ke kore ceto tana kore ceto ne ba da izinin Allah ba ko? Domin Alƙur'ani babu tunƙa da walwala a cikin shi. Alƙur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Ɓangaren Alƙur'ani fassara ɓangare yake yi. Sannan wani wuri Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Su masu yin ceton ba su yin ceto sai da wanda Allah ya yarda. Ashe kenan ana ceto ko? Don haka ana ceto, babu shakka ceto gaskiya ne. Wanda wannan ceton bisa ga karantar Alkur'ani da sunna, malamai sun kasa shi har zuwa kashi bakwai. A gurguje ba zan tsawaita ba saboda na taɓa bayani mai faɗi game da ceto ko? Na farko akwai ceto wanda ake kira a shafa'atul uzma, ceto mafi girma. Wahiyar shafa'atul khassa bihi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan nau'in na ceton ceto ne da yake bantu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani bawa daga cikin bayan Allah, mutum ne ko aljani ko mala'iki, wanda ke da damar yayi irin wannan ceto in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya shafa'atun khassatun bihi sallallahu alaihi wasallam haisu yashfa'u fi ahli al-mawqif. Lokacin da Annabi zai yi ceto ga mutane waɗanda suke tsaye sadda mutane na cikin zufa, ana cikin zufa, mutane na iyo cikin zufa, to Annabi ɗaya zai yi wannan ceton. Saniha, nau'in ceto na biyu. Nau'in ceto na biyu shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a shafa'atu fi qaumin yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Za a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum 70,000 cikin al'ummar shi su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To inda duk ya tafi ya ɗauka ƙwara guda, sai ya ɗauka ƙwara 1000, sai a ce ɗaya. Ya ɗeba ƙwara 1000 a ce biyu, ya ɗeba ƙwara 1000 har sau 70,000 ɗin. Kun ga za su tashi su koma mutum miliyan 70. An gane? Za su tashi su koma mutum miliyan 7, afwan, mutum miliyan 7. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi kuma ya daɗa ƙara mishi. Nau'in ceto na uku, salisuha, shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma masu manyan laifuffuka a cikin al'ummar shi. Shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi ahlil kaba'ir min ummatihi mimman dakhala nara fa yukhrijuna minha. Ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma ma'abuta kaba'ira a cikin al'ummar shi daga cikin waɗanda suka shiga wuta, fa yukhrijuna minha, sai a fitar da su daga cikin wannan wutar. Ibn al-Qayyim yake ambatawa, ya ce wa aksarul ahadisi sariha, mafi yawan hadisai suna bayani ga fili fi anna shafa'ata, cewa ceto fi ahli tauhidi min arbabil kaba'ir, wanda za a yi a cikin ma'abuta tauhidi musulmi kenan, min arbabil kaba'ir, daga cikin waɗanda suka aikata manyan laifuka. To inna ma takuna Inna ma takunu ba'da dukhulihim nar, zai kasance bayan shiga su ne cikin wuta. Wa amma an yashfa'a fihim qabla ad-dukhul, amma annabi ya cece su gabanin su shiga wuta, fala yadkhuluna, ya zan ba su shiga wutar. Yace to falam azfar fihi bi nassin, ban taba samun nassi ga wannan ba. Masu aikata kaba'ira, akwai manyan laifukan da ake kira kaba'ira ko? Ibn Hajarin al-Haythami ya yi littafi da ake kira Az-Zawajir, wanda yana karantar da manyan laifuka waɗanda mai aikata su zai shiga wuta. Haka ma Imamu Zahabi ya yi littafi Al-Kaba'ir da dai sauran malamai. So waɗanda suka aikata kaba'ira za su shiga wuta, su kan sai sun kai cikin wuta, sai annabi ya tsamo su cikin wutar a mayar da su zuwa aljanna. Nau'i na huɗu shine rabi'uha, shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin qad tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, ashabul a'rab, mutanen nan waɗanda ayyukansu na gari sun yi daidai da ayyukansu munana, waɗanda za a aje bisa ga wani tudu tsakanin wuta da aljanna ko? Ashabul a'raf. So waɗannan su duba cikin wuta, su yi tir da abin da ke cikin wuta, su leƙa aljanna, su kama yabo suna fadanci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece su, ya sa a kwashe su ga baki ɗaya a yi aljanna da su. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 250, ya ce wa ashabul a'raf yadkhuluna aljannata bi shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutanen nan da ayyukansu na gari suka yi daidai da miyagun ayyukansu, aka aje su bisa wani tudu tsakanin wuta da aljanna, to za su shiga aljanna da ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na biyar, khamisuha, na biyar shine shafa'atuhu sallallahu alaihi wa sallam, ceto annabi sallallahu alaihi wa sallam, an yi azina li jami'il mu'minina fi dukhulil janna, ya zan a ba da izini ga dukkanin mu'minai ga baki ɗaya su shiga aljanna, ya kasance babu wani mai imani wanda ya rage face ya shiga aljanna. Wanda ma za a samu wani mutum wanda tun da ya musulunta bai taɓa aikata aiki alkhairi ƙwara ɗaya ba, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa hajji ba, bai taɓa taimakon iyayen shi ba, bai taɓa taimakon musulunci ba, bai taɓa aikata aiki na gari ko ɗaya ba. Mutum ne wanda yake tare, wanda yake tauri, ya shiga wuta, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mishi lauya a gobe kiyama. Ya Allah, to ai yana da kalmar la ilaha illallah. Yanzu ya Allah, zaka kona mai kalmar la ilaha illallah ya tabbata cikin wuta? Allah ya ce ba zan kona ba. Sai Allah ya ce to a fitar da shi. Sai na shida, sadisuha, shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi raf'i darajati man yadkhulul jannata. Ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ga ƙara ɗaukaka daraja waɗanda suke cikin aljanna, fauka ma kana yaktadihi sawabu a amalihim, ya zan a ba su daraja wadda ta fi matsayin aikin da suka aikata. An shiga aljanna kuma sai annabi ya ga ta wace hanya ce zai bi ya taimaki al'umma. Sai ce ya Allah, wane gidan da aka bashi na aljanna ya cancanta a bashi wanda ya fi shi. Ya Allah, ai ya taɓa aikata aiki na aiki kaza, ya taimaki musulmi lokaci kaza, lokaci kaza, ya so microphone ya kawo masallaci, ya so speaker ya kawo, ya gina masallaci, ya yi wani aiki na gari. Ya Allah, a dibi waɗannan ayyukan. Sai Allah ya ce to a ƙara mishi wata daraja. Haka za a yi a ta ɗaukaka darajar mutane. Promotion ɗaya annabi ke sa ana ta yi, a ɗauke ka aiki yau a maka promotion 10 yau. To idan an yi haka, duk da haka annabi ya diba dai kuma wani irin ceto ne zai sake yi. Sai ya diba cikin 'yan wuta kuma sai ya ga akwai wasu waɗanda sun cancance cece su, amma su ba musulmi ba ne. Shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi takhfifil azab Amman yastahiquhu, amman yastahiquhu ko ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sassabta azaba ga waɗanda sun cancanci dawwama cikin wuta. Akwai Abu Lahab, wanda baffa Annabi ne ko? Annabi zai cece shi a sassabta mishi azaba, domin sadda aka kawo mishi albishir na cewa an haifi Annabi, ya yanta baiwa, sannan kuma ya yi magana magana mai kyau. Haka ma ceton shiga Abu Talib, wanda Al-Abbas ya ce, "Ya Rasulallahi, hal na fa'ata Aba Talib?" Sai ma zo da shi na fa'ata, ba ma hal tanfa'u Aba Talib ba. Shin ko ka amfani Aba Talib? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Ya ce zan same shi fi gamratin minan nari, can ƙasan ƙasan wuta. Ya ce sai in ɗauko shi in aje shi fi da hadahin minha, ga ganga ganga gefe gefen wuta. Ya ce ma shi za a maishe shi ma garwa shi ɗaya ne na wuta zai taka. Ya ce amma kuma duk da haka nan fa ya gali minhu dimaguhu, ƙwaƙwalwar shi tana tafasa, yana jin cewa ya fi kowa azaba. Wa innahu la ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama, shi yafi kowa sassabce azaba a yinin kiyama, amma gani yake kamar yafi kowa. To Annabi zai sa a sassabta ma wasu azaba duk da yake su ba musulmi ba ne. Kun ko ga Allah madaukakin sarki ya faɗi gaskiya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Akwai bayin Allah na gari waɗanda za a ba ceto, su ma ba kowane irin nau'in ceto ba, kuma su ma sai sun cika sharuɗa na ba da ceto ɗin. Na farko sai sun cika, sai an ba su izini, al'iznu lishafi'i an yashfa'a ko sai an ba su izinin su yi ceto, man zallazi yashfa'u illa bi iznihi. Sannan na biyu sai an samu ridallahi anil mashfu, yadda Allah ga wanda an ka ci a cita ɗin. Ba haka ɗaya zai zo ya cici wanda ya ga dama ba. Mahaddacin Ƙur'ani zai ceci mutum 40 cikin dangin shi, amma ba haka nan kawai zai zaɓi wa'anda ya ga dama ba. Zai ce ya Allah babana, sai Allah ya ce to na baka izini ceto shi. Ya Allah mamata, a ce ceto ta. Ya Allah wana, sai a diba ce a ban da shi. Ya Allah ƙanina, a ce to ceto shi. Ya Allah wane, haka za a bi. Shi ma ba haka ɗaya zai riƙa tsamo wanda ya ga dama ba, a'a, sai Allah ya bashi izini. Wala yashfa'una illa liman irtaza, ba su ceto sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. To sai dai muna roƙo Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda za awa wancan ceton na babu hisabi. Kada mu zamo cikin waɗanda sai an kai wuta sannan a fitar da mu. Ba mu fatan mu zamo cikin waɗanda aka wa irin wannan ceton. Mu zamo cikin waɗannan 70,000 ɗin nan da aka yi ma ceto ko hisabi ba su da. Ana zuwa yinin kiyama Annabi zai yayo su haka, sai a ce a jefa aljanna. Haka za a yi ta kwasa a jefa aljanna, sai a jefa ni ina ciki, sai in ga Abdul Qayyum ko sai a yi ta jefa mu a cikin aljanna. Don haka kun ga akwai ceto kenan. An fahimci wannan kenan. Faɗar Allah wala tanfa'uha shafa'atun, rayuwar da Allah bai so a ceta ba, wala tanfa'uha shafa'atun, ceto bai amfaninta, kuma wala hum yunsaruna, ko ba a taimakon irin wannan rayuwar. An gane? Shine ma'ana. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Akwai tambayar da wasu suka turo mai amfani cewa yanzu ana recruiting na sojoji ko da wasu ma'aikata na kaki. To an sa musulmi su je wajen training cikin irin wanga mummunan zafi da.